Na farko, hukumar jami'a. Dan mai jami'a za ta san cewa akwai malamai da suke irin wannan, ba za a kore su ba? Wannan ya ci karo da ka'idar aiki da karantarwa da ba da ilimi. Ya sabawa dukkan wata doka ta dan adam a ban kasa, banda ma dokar Allah da ta sauka daga sama. Hatta dokar kafirai ba ta yadda ba cewa kai raping din ya mace. Abinda arna suka ce, in ta ba da kanta babu laifi, amma a yi raping ɗinta, ko malami ya tursasa ta, ko ta ba da kanta, ko ta biya jarabawar fa. Haka waɗansu ɗalibai na, akwai takardun da na samu da dama, waɗansu ba daga university ba ne, daga waɗansu manyan high institution a nan gurin, cewa malami za ku rubuta jarabawa, sai ya zo na cewa sai kun bayar da kuɗin biro. Duk wanda ya bayar da kuɗin biro to zai samu maki, wanda ya bayar da kuɗin biro kuma zai faɗi wannan jarabawar, sai ya maimaita shekara. Akwai malamin da matar aure ya tursasawa yayi ta kayar da ita shekara 2 a jere a waɗansu daga cikin makarantu a nan garin, har sai ta yadda ya yi fasikanci da ita. Ko da ke daga baya mun ji an yi bincike an gane shi, an kore shi. To amma ire-iren waɗannan ɓata garin suna nan har yanzu. Kaga hukumomin jami'o'i da hukumomin manyan makarantu dole su tsaya tsayin daka, dan amana ce Allah ɗora a wuyansu. Wallahi Allah zai tambaye su ranar tashin kiyama. In dai har mutum ba zai iya kawo gyara ba, gare ya murabu, zai sauka daga mukamin da aka ɗora masa. Ba aiki ne na shugaban jami'a kaɗai ba, dukkan wani shugaba na faculty, dukkan wani dean na faculty, dukkan wani head of department, dukkan wani mai faɗa aji, dukkan wani member a senate na university zai zama abin tambaya a gaban Allah ranar tashin kiyama. Tunda wannan abin ruwan dare ne, kowa ya sani. Ba za a ɗora shugaban jami'a nauyi shi kaɗai ba, dole a haɗu da waɗancan sauran, sai dai kowa gwargwadon mukaminsa da zai iya influencing ɗin mukaminsa wajen tabbatar da gyara, gwargwadon yadda zai zama tambaya a gaban Allah ranar tashin kiyama. Sannan na uku, iyayen ɗalibai ɗin. Dukkan wani wanda yake mai faɗa a ji a garin nan, yarsa tana jami'a, kuma kila yarsa ta shiga cikin wannan haɗarin, ko ta shiga ko tana ciki, ko za a shigar da ita nan gaba. Akwai yaran da za su sa hijabi, a sa direba ya tuka mota ya kansu. Babansa ya gani cikin farin ciki ta fita daga hijabi, amma tana shiga cikin jami'a za ta shiga hostel, ta cire wannan kayan hijabin, ta sa da wando a ɗakin ƙawayenta a cikin university. Da su za ta yi tsirara, sai daidai lokacin da direba ya zo ɗaukanta, sai ta sake shiga ta cire wannan, sai ta goge gashin bakin da talabta akan leɓanta, sai ta wato jan bakin kai da ta talabta a leɓanta, ta goge shi, ta gyara, sai ta sanya hijabi ta rufe kanta, direba ya zo ya kunso ta kuma ya kawo ta gida. Akwai yaran da suke a haka, ba wai a nan ba ne kadai. Bayero University na Kano muna da wannan matsalar, ballantana ABU Zaria da mun yi sakaci an ƙwace ta daga hannunmu, ballantana na University na Maiduguri mun yi sakaci ana nema a ƙwace ta daga hannunmu. Wannan shine illar da muke ciki, shine sakacin da muke ciki. Da haka iyaye, duk wanda yarsa take university, ya kamata su yi wata ƙungiya ta musamman, su je su zauna da hukumar jami'a, su zauna da shugabanni na jami'a akan matsalolin da 'ya'ya mata suke fuskanta. Kuma wani abin takaici da ban haushi, yawanci yaran da suka fi kowa iskanci a cikin jami'a, yaran 'ya'yan manyan gari kenan. Su suke da motar shiga, da ranar Allah su ajiye, su ɗauki yarinya ƙarfi da yaji tana kuka, su sata a cikin mota su ja. University tana da girma, duk inda aka je gindin wata bishiya, gindin wata fulawa, za a yi fasikanci da ita, kuma a sake ta, kuma a cewa an yi rajistar. Haka za a ce ana welcoming ɗinki da shigowa ƙungiyar 'yan iska, dole ki ba da kai. To wannan ko da a garin da shaidan ne shugaban kasa, ai kawai abin da za a iya kenan, irin fasikancin da za a iya kenan. Da haka iyaye sai su tsaya tsayar daka. Sannan ragowar malamai wanda su ba ɓata garin ba na jami'a, ya kamata su tsaya tsayin daka su yaƙi yan uwansu malamai da suke wannan rashin mutunci, da in ba haka ba suna ɓata musu suna kenan. Wannan shine wajibin da ke kan kowa. A gaskiya wannan yarinya da ta rubuto wannan takarda ta riga ta sauke nauyinta ita, abin da za ta iya yi kenan, ba ta da wani iko sama da haka. Kuma ta faɗa wa mutane. Kuma a nan muna ƙara ce miki, ittaqillaha mastata'ti, ki ji tsoron Allah gurgurda yadda zaki iya, ki kare kanki, ki cije, ki tashi ki yi sallah cikin dare, ki roƙi Ubangiji, Ubangiji ta Allah zai kare ki daga sharrin wannan fasika. Sauran kuma shugabanni, kowa ya ji, ba lalle ba ne abin da na kawo nan ya zanto shine solution, amma alal akalli ban bar ku hannunku rabbana ba, na dan bayar da wani abu a matsayin shawara. Sauran shugabanni suna ji, mai girma mataimakin gwamnan jihar Borno yana ji, Your Excellency, ka ji matsalar da take university. Waɗansu daga cikin jami'an gwamnati da suke cikin masallaci ko waje duk sun ji, waɗansu daga cikin dattijai na gari waɗanda suke da faɗa a ji, ko tsofaffin ma'aikata a jiha ko a tarayya, duk suna jin wannan, kuma za su ji mu ta akwatin talabijin. Na tabbatar mai girma Shehun Borno zai ji mu ta akwatin talabijin ko ta gidan rediyo. Na tabbatar manya masu faɗa a ji za a ji wannan. Wallahi tallahi nauyi yana kan ku, sai Allah ya tambaye ku ranar tashin kiyama. Ya zama dole.
Idan mutum ya yi iyakacin nashi, abu ya fi ƙarfinsa, Allah ba zai tambaye shi ba. Ya yi iyakacin yadda zai iya, amma wallahi in bai yi ba sai Allah ya tambaye shi.